أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya zaunar da mu lafiya, ya yafe mana laifukanmu, mu masu laifi ne. Allah ka yafe mana. Amin summa amin. Yan uwa, akwai matsaloli da suke faruwa musamman ga mazaje. Waɗannan matsaloli sun ta'azzara kuma suna kawo tasgaro akan abin da ya shafi matsala ta ibada. So da yawa za ka ji ana kawo wannan ƙorafin. Mata ma suna samun irin wannan matsalar. Ba wai ya ta'allaka ga maza ba ne kawai. Matsaloli ne kamar haka. Matsala ta farko, mutum zai ce ya ji kamar iska tana fita a duburarsa. To musamman mutum sai ya shiga cikin kokwanto, ya shiga damuwa. Sai ka ga ibadarsa tana raurawa saboda bai sani ba ya yi hutun ko bai yi ba, amma shi sai ya ji kamar wato yana wato wannan hutun ya fito. Ko kuma ita mace ta ji ita ma iska tana fita ta dubura, ba ta gaba ba, a'a, ta dubura. Wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, sai mutum ya riƙa jin kamar wani damshi-damshi ko wani abu yanayi-yanayi a duburarsa, ta yadda shi ma wannan abin zai kawo cikas da kokwanto wajen ibada idan mutum yana yi. Domin duk lokacin da kake gabatar da ibadar sallah ko wani abu makamancin haka, sai ka ji wani yanayi a duburarka ta kamar wani abu yana fita, to nan ma mutum ya auri cikin kokwanto, zai kuma ta taraddadin cewa meye yake ji haka. Abu na gaba shine wanda yake bayyana zahiri. Mutum ya je wajen bayan gida ko mutum ya je yin fitsari, bawali. A yayin da yake bawalin, yake fitsarin, ko a yayin da take fitsarin, sai ta riƙa jin wani kamar ruwa yana fitowa ta duburar. Za ta ji kamar duburar akwai ruwa. So da yawa sai ta ji kuma kamar bayan gida, ko ya ji kamar bayan gida yana fita. Kuma alhalin ba bayan gida yake ji ba, alhalin ko ba abin da yake ji, amma idan ya je fitsari, yana tsuguna yana fitsari, sai ya ji kamar wani ruwa yana fitowa. Wannan ita ce matsala ta gaba. Matsala ta ƙarshe ita ce ra'ayi la'ayin, wanda mutum in ya je tsuguna ya fitsari, yayin da ya gusa daga inda ya fitsarin sai ya ga wani ruwa yana fitowa ta duburar. Ruwan ba irin wancan na gloria ba ne na infection. Shi wancan na gloria na infection yana fita ne fari kuma da kauri yake fita. A shi wannan wanda zai fita, wanda za a gan shi a tsinke yake, a tsinke, ba kauri ba yauƙi, sannan kuma fari ne shi ma wannan. To waɗannan su ne alamomi wanda za ku ji, wanda daga yadda ne bayanin nan ga masu waɗannan matsalolin sun san abin da nake nufi, kuma duk sun san hakan yana faruwa da su. Akwai abin da ya kamata a riƙa amfani da shi domin magance wannan matsalar. Sannan shi wannan maganin da zan faɗa ba a mai rigakafi a ce bari a ɗauka, to tun da haka ne bari in riƙa yi domin kar wannan matsala ta same ni. A'a, akwai cututtuka da ake ma rigakafi waɗanda ko kana jin su ko baka jin su za ka yi maganin.
Abin da ya shafi sanyin mara, abin da ya shafi basir, abin da ya shafi typhoid da sauransu, malaria. Waɗannan duk ana sha domin a samu garkuwar jikin ya tsayu, domin ko da cutar ta zo ba za ta samu gurin ɗanfarewa ba, domin an riga an mata yaƙi yaƙi na musamman. Wannan abin da zan faɗa ana yin shi ne a waɗanda suke da waɗannan matsaloli da na lissafa. Abu ɗaya ne za a samu tak, shi za a yi amfani da shi. Wanda idan ka fara amfani da shi, duk inda kai sati 2, kwana 14, kaga wannan abubuwa da lissafa da wannan alamomi da lissafa su kau ba, to za ka ci gaba. Ba wai za ka tsaya ba ne, domin ba mu san daɗewar matsalar a jikinka ba. Ba mu san daɗewar matsalar a jikinka ba. Ɗan uwa ko ‘yar uwa, ga ta nan gaba gare ki, ga shi nan gaba gare ka, abu ne mai sauƙi wanda ko ina ana samun shi. Sai dai kawai mu roƙi Allah, Allah ya ba ku ikon aiwatarwa. Albasa ita za a samu ɗanyen albasa. Ya danganta ga yanayin abubuwan sarrafawa da kuke da shi. Idan akwai blender, wanda ake kira blender, abin da ake sawa a markaɗa abu, to za a samu wannan blender, sai a sa wannan albasa a ciki, sai a sa ruwa kaɗan. Ya danganta ga girmanta. Kuma sannan wannan haɗin ana yin shi ne a lokacin a yi amfani da shi, ba a aje shi, ba a ajiyewa. A lokacin da aka haɗa shi, a lokacin za a yi amfani da shi. Gobe idan za a yi, a lokacin za a yi. Haka kuma sau biyu ake amfani da shi a rana. Za a yi da safe, za a yi da yamma. Albasa za ka samu daidai gwargwado. Ƙwallon albasa ana iya raba shi huɗu, huɗu, sai ka ɗauki kashi ɗaya, sai ki ɗauki kashi ɗaya, sai a jajjaga ta. A jajjaga, kar ma a sa ruwa, afuwan, kar a sa ruwa. A jajjaga ta, a jajjaga ta. Idan aka jajjaga ta ko a turmi ko a blender aka markaɗa ta, sai a zuba ta a abin tacewa ko wani ƙyalle da kuke sa irin na matsa awara ɗin nan. To ko shi, ko a samu irin rariyar tace ti, ya danganta ga abin da za a sa. Sai a matsa ruwan albasan kawai ake so. Ruwan albasan shi kawai ake so a yi amfani da shi. Idan ka matse ko kika matse, za ki amfani da ƙaramin cokali kaɗai. Shi yasa ake so a sa albasan kaɗan, saboda ba a son a aje wannan ruwan albasa. Ki ɗauki daidai wanda kike ganin idan aka daddaka shi aka matse zai kai teaspoon, ƙaramin cokali. A wannan lokacin za a markaɗa, a wannan lokacin za a matse, a wannan lokacin za a yi amfani da shi. Ba a aje shi. Wannan kenan. So ana shan ƙaramin cokali na ruwan albasa da safe kafin a karya. Ruwan albasa da safe kafin a karya. Bacin kin sha ko ka sha, sai ka ci abinci. Haka da daddare kafin ka ci abincin dare, za a sha ruwan albasa ƙaramin cokali. Shi ma idan an sha sai a ci abinci. Kullum sau biyu, teaspoon sau biyu. In Allah da waɗancan matsaloli da na lissafo muku, duk mai samun wannan matsala in dai a cikin ciki take, in Allah da a cikin wannan kwana 14 za a samu waraka. Kamar yadda na faɗa, idan aka ga ba a fitar ba, ai bai daina ba, sai a ci gaba. Muna fatar za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.